Na'am, a wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama ko hadisai guda biyu suna mana bayani akan zama da mutumin kirki da kuma abuta da mutumin da yake mutumin kirki. Saboda Hausa suna cewa kakka tambayi mutum, tambayi wane ne abokin shi, saboda kowane aboki da abokan zama yake koyi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da misalin zama da mutumin kirki a wannan hadisi, kamar dai kana zama da mutumin da ke da turare mai ƙanshi, ko ya ɗan saka ma, ko ya sa turaren ka ji ƙanshi a cikin turare. Sannan sai misalin da mummunan aboki, sai ce kamar mai zuga zugi ne na wuta, ko dai wani ɗan ɓallo na wuta ya tumanyo ya ƙona ma tufafi, ko kuma wato ainihin ka samu mummunan ƙauri na wuta daga shi wannan mutum. Don haka kenan mummunan aboki yakan baka shawara tun tana saman riga, sai ta shiga cikin riga, a sannu sannu ta shiga cikin jiki har ta kai ga zuciya, ya sanya maka mummunan shawara. Amma mutumin kirki yakan baka shawara mai kyau har ka samu tsira kuma ka samu rabauta. Don haka yan uwa na musulunci da imani, mai yi ƙoƙari mai yi koyi da abokai nagari, mai zama da wuri abokai nagari da aka ambaton Allah, qala Allahu qala Rasul, sannan kuma mu nisanci inda ake mummunan magana, ake aikata abin da bai dace da shari'a ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah. ‘Yan uwa na musulunci da imani, abinda ake so ga mu'mini shine ya tsaya akan kyaukyawan hanya, kuma in yana son halayen su gyaru to ya riƙa abuta da mutanen kirki, ya yi koyi da su a cikin ayyukansu kyaukyawa, sannan kuma ya nisanci wato abuta da wanda suke ashrar, mutanen da suke da sharri. Hakika ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa almar'u ala dini khalili, wato mutum yana kan wato ainihin addini da tsarin abokin shi, baɗaɗayin shi. Falyanzur ahadukum man yuhallil, wato ɗayan ku sai diba wane da zai ɗauka khalil, baɗaɗayi. Wa qala alaihi salatu wassalam, Annabi mai tsira da amincin Allah yana cewa mithlu jalis salih ka sahibil misk, wa imma an yuhdhiyaka wa imma an tabta'a minhu wa imma an tajida minhu rihan tayyiba. Wa mathalu jalis su ka nafikh al-kir, wa imma an yakhriqa thiyabaka wa imma an tajida minhu rihan habitha. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa mutumin da ke zamne da kyaukyawan mutum kamar wanda ke tare da mai turare, ko dai ya sa maka turare, ko dai ka ji kamshi ka amfana da kamshin turaren shi. Amma mummunan mutum, abin da an misalin zama da shi kamar wanda ke bushin zuga-zugi irin na hashin wuta ko na makera. Imma an tajida imma an ya khariqa thiyabaka, ko ya ƙona tufafinka, wa imma an tajida minhu rihan habitha, ko kuma ka ji mummunan wari gare shi. Na'am,